Yanzu ci gaban da Abdurrahman ya kawo a matsayin shekara 5 ba a kawo ta ƙasar mu ta Nijar ba. Kuma babban ci gaba ma a ce an yi wannan sa hannu da komi da komi, kuɗin wannan na Sahel ya fara aiki a ƙasar mu ta Nijar. Ta nan za a tabbatar da Nijar ta ci gaba, sauran ƙasashe gaba ɗaya ma na Sahel suna ci gaba a kan wani al'amuran. An mai da hankali a kansa. Amma abin da ya sa kake ga ECOWAS ta ƙara tsanani da komi. ECOWAS ba komi ba ne ba. ECOWAS ba komi ba ne ba, barazana ce. Me na sa nake barazana? ECOWAS barazana ce. Don ita ma sai Turawa sun tsorata ta ne su kuma za su takura 'yan yankin Afirka. In ECOWAS da tunani, shugaban ECOWAS dai Najeriya ce. To shugaban ECOWAS in zai sa ido, ci gaban Nijar na Najeriya ne, ci gaban Najeriya na Nijar ne. Inda tsakaninsu za su yi alaƙa su game. Kai gabanin haka, inda aka ce wata ƙasa za ta gamu da Nijar, wallahi kowane tsoho ka tambaya ɗin Nijar, mafi akasarin abin da zai fito mata zai Nijar da Najeriya su za su yi alaƙa su gama shugabanninsu su gama guri ɗaya. Ba za ka taɓa cewa Nijar da Burkina da Mali ba za su gani. Din da bambancin yare mafi akasari. Don mafi akasari kafin ka ji an ce ɗan Nijar ya armi 'yar Burkina, ya armi 'yar Najeriya. Kafin ka ji an ce ɗan Nijar ya armi 'yar Mali, ya armi 'yar Najeriya. Alaƙar mu da Najeriya tana da ƙarfi, amma shugabannin Najeriya ba su duba ba. Suka sanya Nijar ta ƙure. Babu wanda ya fara sa Nijar ta ƙure kamar shugabannin Najeriya. Tunda su ne shugabannin ECOWAS, ko da Turawa suka sa su. Kuma mun lura da wannan. Amma mu talakawanmu na Nijar bai kamata a ce sun yi faɗa da talakawan Najeriya ba. Don saboda me? Talakawan Nijar gaba ɗaya musulmai ne, talakawan Najeriya musulmai ne, al'umma gaba ɗaya muke. Amma kafirin Najeriya ma ya san ɗan Nijar wani abu ne a gurinsa, amma kafirin Nijar ya san ɗan Najeriya wani abu ne a jikinsa. Kenan kun ga alal misali na akwai abun duba. Bai kamata a ce mun samu saƙar zare da ta wuta tsakaninmu ba. Ya kamata a ce in saƙar zare ce mu kasance dukkanmu da mu da su saƙa ɗaya ce. Amma alal saƙa zare da wuta bai kamata a ce muna sada hudda da su ba. Don matsala ce wannan. Amma shugabanni ne suka samu wannan, ba mu talakawa ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya daidaita kan shugabanninmu musulmai gaba ɗaya. Allah ka shirya da al'umma musulmai gaba ɗaya, ba shugabanni kaɗai ba. Allah kuma ka kawo daidaita kan shugabanninmu na Afirka guri ɗaya don su gane me suke yi. Inda shugabannin na Afirka sun gane me suke yi, wallahi ba za a samu wata sa wannan wata ECOWAS ta sa takunkumi a ƙasa, wata ƙasa don ta juyin mulki ba, don kawo ci gaban ƙasa. Lalle mulkin dimokuraɗiyya ya fi ɗorewa a kan mulkin soji kamar yadda magabatanmu suke faɗi. Amma kuma inda adalcin mulkin soji ma ya yi, ya fi na dimokuraɗiyya a kan rihin adalci. Don saboda me? Yanzu wannan adalci ne ake wa 'yan Nijar? Ɗan Nijar mafi akasarin sarmayi ɗan Nijar matasa masu daga shekara 30, shekara 20 zuwa shekara 40, wallahi mutanen da suka bar ƙasarsu suna da yawa. Dan babu adalci. Kuma mafi akasari da akwai wanda suna aiki na zuwa wani aikin soji, zuwa wani ƙanƙanan ayakuna wanda aka taushe musu haƙƙinsu, ake hudda sama da suke ganin abin ya kai abin suna ritaya ba tare da lokacin ritaya ya yi ba, suna guduwa. Wani sai an tuntuɓe ma a jawabu, a diba man takardun ɗaukar soja na ƙasa da ƙasa, na jiha da jiha, a ga yanzu soji nawa ne yake aiki, kuma ɗan jiha nawa ne wanda baya nan ya bar aikin. A duba a gani ma wannan abu ya kai abin tsayuwa a duba a ga me yake korar shugabanni wanda an ba su kaki da komi, kuma me yake korar talakan ƙasa. Inda ci gaba ke Faransa ta kawo wa Nijar, wallahi tallahi jama'a, da babu magani. Yanzu shekara nawa Mulkin Faransa tun ba a aishe mu ba, wannan abin ake mulkin mallaka ya zo tun babu zancen aihuwar mu ma. Yanzu ga har mun zo. Da mun taso mun je an ce Nijar tana da an ta sami inci zamanin nan kowa yana murna, kuma ba mu ga ba amfanin incin. Banda yanzu babu damar ɗan Nijar ya ɗaga baki ya ce ɓuf da jama'ar Faransa ba sa shi kaso ba. Ka duba kamar mai daraja Bare, Allah ji rai, Allah rahamshe shi, Allah sa kwanciya huta ce. Ka duba da ya fara kawo ci gaba aka sa ƙulla-ƙullar da za a kashe Bare. Haba. Kuma ku duba kamar mai girma Tanja, Allah ji kansa da rahama. Tsoho uban mutane, uban jama'a, tsoho baban yara.
Eh, Buhari kenan, da fatan kana lafiya. Kamar
Ya zo ya kawo ci gaba, yana kawo ci gaba aka mai kudeta, bayan nan suka mar ritaya daga aiki.
Buhari ina musu Allah ya kamar daga Buhari Kaji Shehu.
Alhamdulillah. Allah shi ne abin godiya. Amma Tanja yayin da aka musu kudeta, ka ji tsohon alkhairi.
Ni wallahi ina
Wallahi Tanja ta yi da jinin musulmi ya wannan gwanda ya bar mulkin, da jinin al'umma talakayin, da jinin talakayin ya zuba gwanda ya bar mulkin.
Ka ji wani kaɗan fama.
Ka ga shi kuma Janar Muhammadu Tchiani, wannan Bazoum, lalle Tchiani ya ɗau mataki da ya riƙe Bazoum saboda akwai wannan, akwai bincike da zai kama kansa. Duk wanda aka wa kudeta yana sabka saboda rayukan talaka kal a salwantar su. Amma shi kuma ya ƙi sa hannu zamanin.
Assalamu alaikum, barka da
Kenan yana buƙatar ya ne ke nihi, me yake nihi da mulki.
Wallahi na kwan biyu da ce godiya muke.
Yana nihin mulkin soji bai da tasirin da za a karɓi mulki a gurinsa. Sojin Nijar bai da tasiri ne da zai karɓi mulki a hannunsa ko kuma me yake nihi? Ana da damar a tambayar wannan. Ko kuma rayukan talakawansa ba su da dama. Shi wa Tchiani uba ne ga al'umma, kuma haka zalika Bazoum a da uba ne ga al'umma ta Nijar.
Da fatan ka
Don saboda me? Duk wanda Allah ya mallaka mulkin ƙasa guda, to ya zama shi ne fa babban su. Tunda shi ne mai ƙarfi a faɗa ya aiki da wannan waɗar in ta daidaita yi. Shi kuma shi ne mai ƙarfin ya faɗa kowa ya aiki da ita ko bata daidaita ba. Kenan kun ga a cikin wannan abubuwan akwai
Lahiyar lau wallahi muke so ka godiya
abin dubawa. Allah sa mu gani.